Gurin nan. Ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba. Iyo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo.
Kwana biyu.
Ka shigo, alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gidan. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke sabon garin Narabi.
Ai ko Malam Bakar, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin tafi zaka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Mareniya, Dija Mareniya, share hawaye, Dija ce 'yar gaye, Allah zai yaye, kuma gari zai waye. Dija ke ce 'yar gata, kyakkyawar 'yan mata, kin biya kuma ƙanwata, kamar mu ba mai bambanta. Ke ce masoyiya, ke ce aminiya, ke ce zuciya.
Nana Khadija, 'yar marainiya, Nana Khadija, 'yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga.
Ke? Wai kina nufin har shinkafar nan ta ƙare?
Za ka iya shiga ka duba tunda baka yarda da ni ba.
Tab, ni na isa in ce ban yarda da ke ba, gimbiya sarautar mata. Ai in ba ke ba gida. Bari da in yi ƙoƙari in tashi yanzu kan tunda tashi ya kama ni. Bari in je in ɗauko ki.
A'a, tsaya, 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 kar ka shige min ɗaki saboda na goge.
To je ki ɗauko min mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon kai, amma haka zan fita malam. Kai, aure dai bauta ne, amma sarkin tsafta malam. Wai kin ma ba ta bar ni in je in ɗauko ba, sai ka ce datti ne da ni. Bari ta kawo min ai. Haka zan fita ko ban yi wanka ba, ya zan yi? To, na gode, sarautar mata. Ki ɗan yi murmushi mana in gani in ji daɗi.
Ba sai na yi ba, tashi ka je.
To shi kenan, ya zan yi? Bari in je. Duk da dai ban yi wanka ba, ai ya kamata ki ɗan fesa min turaren yau ko?
Yau a haka nake so ka fita.
A haka? Ciki tsami waje tsamin?
A haka.
Shikenan, bari in je sai na dawo. Zan aiko da shinkafa. Zan aiko yaro.
A ɗan kawo min tsaraban abin daɗi.
To.
Haba malam. Ƙarfe 10 amma a ce ba a gama abin karyawa ba, kuma in zo in zauna ta zo ta hauna da mita ta ce wai ban je kasuwa da wuri ba. Kai kenan ba sauƙi a rayuwa? Ina gaji da wannan rayuwar wallahi. Haba da Allah. Ta yi ta abu sime sime kamar mara lafiya. Kai kuma ba dama ka yi abu ba daidai ba kawai, ba dama ma ka huta ta zo ta ce wani
Magana kake yi ne?
A'a, ba a ina cewa ne abincin bai yi ba ne, don Allah ina sauri zan je shago. Ai na san kina ƙoƙari, zauna zauna zauna.
Wai ya kake so na yi ne don Allah? Kana kallo tun safe ban zauna ba. Ko nawa kake so in raba kaina ne?
Amma ke Safiya ban da ke, ai ya kamata a ce yanzu dai na rana ina jira a kai min shago. Ya kamata na karya ina shago. Yanzu kuma a ce abincin safe har yanzu 10 da wani abu. Ai ba maganan ki rabu kashi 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 ba ne. Ki dai tashi yanzu da zaman nan, tashi ki je ki hanzarta dai ai.
Kai mai gida ko kazan broilers nan ya ganka ya bakka gurin ci. Ni kaina kana kallo tun safe ban sa komai a cikina ba. A dai rinƙa haƙuri.
Kin ga laifina, almajiri ma cewa yayi yunwa ba ta da hankali. Abincin yayi ne in jira ko kuma in tafi? Ni in na je shagon buzu aka sa min shayi aka yanka min G7 wasai in tafi?
Ni ban ma sa ba, ruwan wanka na na ɗora. Ruwan sirki ma nake jira yanzu ka je ka ɗebo min domin gidanmu babu ruwa.
Wai dama ke? Wai dama baki ma ɗora abincin ba kike nufi? Wai ruwan wanka in ma tashin ɗebo miki ruwa da yunwan. Duk almajiran da suke unguwan nan ba za ki aika, ba za ki kira a je a ɗebo miki ruwa ba?
Dama abinci kake jira? To ni ban ma ɗaura ba. Ni da wannan maganan ma da kake da wanke-wanke muka je ka taya ni.
Wanke wanke? Ba zan yi ba. Ai ke kike aure na. In ba ke kike aure na ba kya ce in miki wanke wanke? Ai ina taya ki aikin amma wallahi yanda kika bar ni da yunwa yau ba zan yi ba. Ni tafiya zan yi in baki guri. Haba haba. Ai da na sani wallahi da ban tsaya jira ba. Da tuntuni ban je an sa min shayi ba a shagon ɗin sai
Oh, su malam, ana ma iya azumin watan Ramadan kuwa? Oh, yunwa ba ta da hankali.
Ƙarfe nawa ne wai yanzu yaron nan bare zo aiki ba, ga mai motar nan yana ta damuna akan a zo a gama motar. Yara ba za su dinga zuwa gurin aiki da wuri ba. Ban sani ba yaro ko ya buɗe min gareji ne, zan yi maganin abin nan. Usman! Usman!
Yes, master. Kai, wannan master gaskiya akwai shi da sa aiki wallahi ban gama wannan ba kuma gashi yanzu yana kira na. Haba master. Master, bari.
Wai ina Adam ne?
Allah sarki master, jiya ya banna mu jikin shi bai da lafiya ne.
Ka rufe min baki, damuwa na da kai duk bakin ku ɗaya da kai da shi.
Ba haka ba ne master, ciwo ne ya kama shi amma zai zo an.
Baka da gaskiya da kai da shi duka ban yarda da ku ba, duk bakin ku ɗaya. Ka gama ɗaura botan plate ɗin can?
A'a ban gama ban master.
Ka je bari nan je ka karasa abin da za ka yi.
Abokina,
Ya kai sai yanzu kake zuwa?
ya mai gida fa?
Ai yana nan yana ta masifa wallahi. Na ma rufa ma asiri ne akan cewa ai baka da lafiya ne. Amma me yasa kake zuwa lafiya?
Na shiga. Wallahi ka bari kawai.
Gaskiya fa akwai matsala yau kai tsakaninka da master fa. Domin yau fa ya hau sosai iya jiran ka zo ne akwai hukunci da ya tanada.
Dan Allah dan Annabi.
Allah kuwa za ku gama, ko da yake za ku gama tsakaninku, ya kamata dai ka dinga zuwa aiki.
Shikenan. Na wuni, Masta.
Karfe nawa ne sai yanzu kake zuwa aiki? Kai sai lokacin da kaga dama zaka dinga fitowa.
Na yi haƙuri, Masta, gidanmu da nisa ne kuma da
Kai mun baki, kai ba za ka zo shago ba sai lokacin da kaga dama. Abin da kaga dama shi zaka dinga yi.
Kai haƙuri, Masta.
Sai lokacin da kaga dama zaka dinga fitowa shago.
Kai haƙuri, Masta.
Abin da kaga dama shi zaka dinga yi.
Kai haƙuri.
Daga yau in ka sake fitowa irin wannan lokacin, zan ɗau mummunan mataki a kanka. Maza tashi ka je ka samu Usman ku ci gaba da aikin motar nan.
Ya kun gama da masta kuwa?
Eh, mun gama, yana ta masifa. Ya ce ma wai in na ƙara yi wai zai ɗau mummunan mataki a kai.
To gaskiya ya kamata kai ma ka dinga zuwa aiki, shine kawai. Wanda yake mai can ma na riga mun gama aiki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga gidan nan? Anya wannan yarinyar tana nan ma kuwa? Safiya! Safiya! Safiya!
Haba mai gida, irin wannan kira haka? Sai ka ce wani makaho?
Ah, ba dole in kira ki ba. Ki kalli gidan nan fa. Kofi a can, kofi a can, dibi gurin wanke-wanke. Ba abin da kika yi zaki kwanta kina da tabbaci. Wannan fa kofin ti ne tun na safe.
Haba, ya kake so na yi ne? Duk ƙoƙarin da nake yi ba ka gani?
Ƙoƙari? Ai ko in dai har haka ne ƙoƙarin, to ba zan taɓa gani ba. Ƙoƙari a kwance? Mu da muka fito waje ai mu muke ƙoƙari, har zaki gaya mun ƙoƙari? Wannan ƙoƙarin ba ƙoƙari ba ne. Ƙoƙari shine in zo in tarar kin gyara gida kin yi tsaf-tsaf. Na je na nemo abin da za a ci, ba a ma gyara gida ba bare abin da za a dafa mana. Gaskiya ni bana jin daɗin irin wannan abin da kike mana. Gaskiya bana ji. In za ki gyara kawai ki gyara.
To shikenan na ji, a yi haƙuri. Yanzu zai shigo ka zauna, akwai maganar da za mu yi.
To shikenan. Allah sa dai maganan abinci ne. Sanni abin magana abinci shine kawai. Ga guri nan, zauna, zauna mu ji da me kika zo, zauna. Wayyo Allah na. Dankalin turawa ne na samu na siyo mana. Dan ke sai abubuwa irin wannan masu sauƙin dafawa. In ba haka ba sai ki zo duk ki ɓata mana lokaci, gashi zaki baki gama ga aikin can ba bare wannan. Yanzu faɗi abin da ake faɗa, in ya so ni sai ki miƙo min wuƙa sai in fere miki ma kawai.
Ai kai ma kamata yayi ka dinga zuwa da wuri. Ka san wannan mastan namu ba da mutunci ba.
Wallahi ka san gidan ne da nisa kuma da ƙafa nake takowa, kuma ka ga ba wani sallama ba ne, ɗan abin da ake sallama shine kuma nake ɗan san ma Khadija a ciki ta ɗan samu ta sai gari.
Ya kamata dai ka dinga zuwa da wuri. Ka san mastan nan namu fa bai da mutunci ba. Amma to babanku fa?
Wallahi babanmu da mamanmu sun rasu. Daga ni sai ƙanwata, ba wani wanda nake samu ya ɗan tallafa min, abin da ma yake sawa hakan kenan.
Allah sarki, rayuwa kenan, ni ma haka nake fama da maraicin nan.
To ya za mu yi, mu yi ta haƙuri kawai.
Daman ina so in maka magana ne tun safe.
Afnan ne za ta dawo gidan nan da zama, saboda nan ya fi mata kusa da makaranta. Kar ka ce ban faɗa maka ba kuma tana hanya.
Maganar laifi kan aikin yi ko kuma ba dai laifi ba, amma sabida gaba. Ya za a yi a ce sai da ta taso za ki gaya min, madadin ki gaya min kafin ta zo? Aikin zartar da hukunci, kar ki ce za ki gaya min, ki ce za ki bani umarni, don umarni ne wannan. Sai da ta taso zan ce ta koma ne? Bai kamata ba gaskiya. Irin haka in dai za ki riƙa abu, kawai ki gaya min kafin abin ya faru. Idan ina da shawari, misali in wani in saƙo ne zan bata ta taho min da shi ba. Gaskiya a gyara irin wannan hali.
To me laifi dan ƴar uwata ta dawo kusa da ni? Idan bata zo kusa da ni ba, gurin wa za ta je?
A'a, ni ma na ce miki kar ta zo ne? Cewa na yi kafin ta zo ki gaya min. Ai ni ma 'yar uwata ce. Dududu watan mu nawa ne da auren nan? Wata 7 ne fa kwata-kwata da auren nan. Kin ga kuma yanda rayuwa yake ciki. Kai, wannan abu sai dai ku, ni kan zan shiga kawai. In kin tashi kawai ki fere dankalin ki, bari in ɗan miƙe dan Allah. Bari wallahi yunwa nake ji, ba zan iya koma shago yanzu ba. Sai na fito.
Duk yinka Afnan sai ta dawo cikin gidan nan. Daga gidan nan sai aure. Kai ka isa ka raba ni da ƴar uwata? Cap ɗijan.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Ya Allah, bismillah. In gyara gurin nan ga yanda abin zai kasance. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakano.
Malam Najib, ka shigo?
Malam Bakano.
Na'am. Ya Allah.
Kwana biyu.
Gaskiya ba. In kwana biyu ba haɗu ba.
Kuna nan?
Yo Allah. Na'am, Malam Najib.
Kana nan abunka?
Ina nan wallahi. Ka shigo, ka shigo, Alhamdulillah, ka shigo ina ƙoƙarin cin abinci.
Kwana biyu. Wallahi ka san ni fa na zama ɗan ƙauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan, abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi.
Ni ai wannan
Wane ne ya rufe ma gidan?
Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun ƙware wurin rufe gidaje, kamfanunnuka da makarantu da duk wani ayyuka da ya jiɓanci gini, duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke sabon garin Narabi.
Ai ko Malam Bakano, akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintocin shi. Yanzu kafin in tafi za ka bani lambar shi saboda in haɗa su.
Insha Allah kuwa, da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan a kan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa, da kuma lambobin waya da za ku gani a kan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min ƙofa zan shiga. Salama da zuciya gane. Damuwa da sanki ya samun.
Kashe, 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 kashe.
Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane.
Malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatuna ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya hana mu, katanga ƙasa a tare mu, ina buƙata.
Ya na ganka tsaye?
Masta, na gama ne. To uniform ɗin ne dai kawai ban samu na ɗaura ba.
Ok, to ga wannan, ka je ka ci abinci.
To masta, na gode.
A, ina Usman ne?
Ya je ɗebo mana ruwan sallah ne.
Ɗan zo nan. Kuma zo ka je ka ci abinci.
Ya zo mu je Adam, zo mu je mu ci abinci mana.
A ni biskit ma kawai na 50 zan siya.
Ai gaskiya kamata ka daina ƙwarin kanka fa. Ka dinga cin abinci fa.
A'a. To idan na sai abinci da wannan kuɗin duka, ƙanwata kuma fa?
Ai Allah sarki, na tausaya ma. To ni bari in je in yi sallah sai in je in ci.
Ba damuwa. Kai zo. Ka je ka siyo min biskit na 50, ka kawo min 50. Ka kawo min 50 fa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anti Safiya. Assalamu alaikum.
Oyoyo ƴar uwa rabin jiki.
Na gaji. Wayo Allah. Anti Safiya.
Sannu da zuwa.
Sannun ku, ya gida?
Ɗazu nake ta jiran zuwanki.
Wallahi in gaya miki, mota ne ya samu damuwa. Ba mu samu mun iso da wuri ba. Sanda muka tsaya aka kira mai gyara tukunna. Ya gida?
Ƙalau, ya makaranta?
Alhamdulillah, aiki.
Lafiya ƙalau.
Sannu sannu.
Sannu sannu.
Ya aka?
Ƙalau. Yanzu to shi kenan, bari in kawo miki ruwa.
To shi kenan. Sannu dai.
Sannu, ga ruwa.
Ina yayi Umar ɗin?
Wallahi ya fita tun safe ya tafi wajen aiki.
Okay.
Ya su Umma?
Suna nan ƙalau wallahi. Sannun ku.
Kowa na gidan ƙalau?
Suna nan ƙalau, sun ma ce a gaishe ki.
Ina amsawa.
Cikakken littafi sarkin karatu.
Wallahi dole sai da karatu ne, kin san exam ya kusa fa. Exam ya ƙaraso. Dole sai kana yi kana ɗan duddubawa. Na kika shiga ne?
Wallahi na ɗan shiga maƙwabta ne.
Oh, anti, yaushe kika zo har kin san mutane a unguwar nan?
Ban gane yaushe na zo ba. Wata 8 fa.
Oh, anti, gaskiya gidan nan ya karɓe ki. Kin ga yadda kika canja kuwa? Ya Umar ya iya kiwo.
Oh, Afnan kenan. Dama da kyau na zo gidan nan. So kar ki faɗa a gaban sai ya ɗauka da gaske ne.
Na ga alama kan tun da gashi kamar an samu rabo.
Afnan kenan, kin fara tsokanan naki ko?
Ba wani tsokana. Allah da gaske nake yi.
Ba komai a nan.
To Allah ya sa.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Yau manyan baƙi ne da mu a gidan haka?
Sannu da shigowa.
Sannu, sannu da zuwa. An yi so?
Na wuni.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya.
Ƙalau ƙalau, ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Ai kana fita baka daɗe ba ta shigo.
Allah sarki. An sha hanya.
Wallahi hanya ba daɗi.
Amma kai nake jira saboda bana so in daren girki. Ina shinkafa?
Shinkafa? Kai. Abubuwan ne fa sai a hankali. Shinkafan na siyo, amma wallahi na haɗu da wata yarinya ne. Baki gani ba, abin tausayi shine na ɗauka na ba.
Akan wannan ne ka bada shinkafa? Bayan ka san mu ma muna buƙatar shinkafa? Ta yiwu ma ƙarya ta maka, mu ka zo ka gaya mana haka.
Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya.
Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Nana Khadija, Marainiya, Dija Marainiya, share hawaye, Dija ce ‘yar gaye, Allah zai yaye, kuma gari zai waye. Dija ke ce ‘yar gata, kyakkyawar ‘yan mata, gimbiya kuma ƙanwata, kamar mu ba mai bambanta. Ke ce masoyiya, ke ce aminiya, ke ce zuciya,